Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce akwai ƙalubale tattare da sabon haraji da aka sa wa ƙasashe. An zargi madugun adawan Tanzania da laifin cin amanar ƙasa. Dabban fararen hula na cikin wadi na tsaka mai wuya a ƙasar Sudan. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewar matakin da ya ɗauka na ƙarin kuɗin harajin kayayyaki da ke shiga Amurka ga ƙasashe, musamman ma China, na tattare da ƙalubale. Trump da ke jawabi a yayin wani taro da ya jagoranta a fadar White House, kana kwana guda bayan da ya sanar da jinkirta matakin harajin har nan da watanni 3 masu zuwa, ya ƙara da cewa siyasar tasa ka iya haifar da wasu matsaloli. To amma kuma daga ƙarshe Amurka ce za ta ci gagarumar riba, kuma hakan zai kasance mata babban alheri. Ƙasar China ce dai shugaba Donald Trump ya filafta kuɗin haraji, inda ya ce za ta biya har kaso 125 cikin 100 na kuɗaɗen ƙarin harajin, bayan da ya jinkirta hakan ga sauran ƙasashe har na tsawon watanni 3. A wani mataki na adawa da shirin tsoke bakin aljihu da gwamnatin shugaba Javier Milei mai sassaucin ra'ayi ya aiwatar, a wannan Alhamis ɗin ce ma'aikata suka shiga yajin aikin gama gari a ƙasar Argentina. Harkokin sufuri kama daga na jiragen ƙasa da na sama har da na ruwa da sauran ababen hawa sun tsaya cak. Yajin aikin da kazalika ya shafi ma'aikatan gwamnati da ɓangaren bankuna. Wannan shine yajin aikin gama gari na uku a Argentina tun bayan da Milei ya hau mulki a watan Disamban shekarar 2023. Shugaban ƙasar mai sassaucin ra'ayi ya aiwatar da wani shiri na garan bawul don yin gyara ga tsarin tattalin arzikin ƙasar ta kudancin Amurka wadda bashi yayi wa katutu. Ya kori dabban ma'aikatan gwamnati, ya cire tallafi, ya kuma kawo ƙarshen kashe kuɗaɗe a ɓangaren al'umma ta hanyar buga kuɗi. Wannan ya ba shi damar rage hauhawar farashin kaya da kuma gabatar da daidaiton kasafin kuɗin ƙasar. Sai dai kuma hakan ya kawo talauci tsakanin yawancin 'yan Argentina. Isra'ila ta sallama wani matashin Bafalastini da ta zarga da yunƙurin kai hari da wuta daga gidan yari bayan ya shafe shekaru 9 yana tsare. An kama Ahmad Manasra ne a gabashin Jerusalem tun yana da shekaru 13 da haihuwa, tare da yanke masa hukuncin shekaru 12 inda aka tasa ƙeyarsa gidan yari. Sai dai daga bisani kotu ta rage masa tsawon wa'adin gidan yarin zuwa shekaru 9. Lauyoyi da ke kare matashin ne dai suka sanar da sakin nasu a wannan Alhamis, bayan da suka shafe tsawon shekaru suna ta fafutukar ganin an sallame shi. Tuni ma dai ƙungiyar kare hakkin 'yan adam ta Amnesty International ta yaba da wannan mataki, tare da neman ganin an bi kadin cin zarafinsa na tsawon shekaru. A tsakiyar watan Oktoban shekarar 2015 ne dai 'yan sandan Isra'ila suka kama Ahmad Manasra tare da harbe ɗan uwansa Hassan Manasra da ya yi ƙoƙarin tserewa bisa zargin yunƙurin kai hari da wuƙa. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na DW. Wata kotu a Tanzania ta tuhumi madugun adawa Tundu Lissu da cin amanar ƙasa kwana guda bayan tsare shi sakamakon wani gangami da ya gudanar a kudancin ƙasar, kamar yadda watan ɗaya daga cikin lauyoyinsa ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Faransa na AFP. Kama shugaban jam'iyyar ta Chadema ya zo ne a daidai lokacin da masu lura da lamuran siyasa ke zargin gwamnatin shugaba Samia Suluhu Hassan da murƙushe 'yan adawa gabanin babban zaɓen ƙasar a watan Oktoba. Wannan dai ba shine karan farko da hukumomi suka tsare Lissu ba, sai dai wannan shine karan farko da aka yi masa irin wannan mummunan tuhuma. Tun da farko 'yan sanda sun ce an yi masa tambayoyi kan zargin tunzura jama'a don hana gudanar da zaɓe. Ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa ICRC ta bayyana damuwa kan yanayin da fararen hula suke rayuwa a yankuna da ake gwabza faɗa ƙasar Sudan, inda ta ce suna cikin wadi na tsaka mai wuya sakamakon arangama da ake yi tsakanin sojan da ke biyayya gwamnati da na 'yan tawaye. ICRC ɗin ta ce asibitoci ba sa aiki a yayin da magunguna suka yi ƙaranci a ɗaiɗaikun asibitocin da aka buɗe domin karɓar marasa lafiya. Haka kuma yara ba sa samun rigakafin da ake buƙata a cikin hanzari, lamarin da ke ƙara ta'azzara kuncin rayuwa ga fararen hula a yankin. Ko baya ga kaso 70 zuwa 80 cikin 100 na asibitoci da ke cikin mawuyacin hali, a cikin sanarwarta, ƙungiyar agajin ta kuma ce ta ƙara da cewa ana yawan samun wawashe magungunan da ake kawowa a ɗan asibitoci da ake da su, a yayin da jami'an jinya da ma marasa lafiya ke fuskantar cin zarafi kala-kala a Sudan ɗin. Zimbabwe ta fara biyan diyya ga manoma farar fata da suka yi hasarar filaye da kadarori sama da shekaru 20 da suka gabata.
Sakamakon karɓe gonakinsu da aka ci gaba da yi, wanda ake tafka muhawara a kai, matakin da gwamnatin ƙasar ke fatan zai kawo daidaito tsakaninta da ƙasashen yamma. Kimanin manoma farar fata 4,000 ne dai suka rasa gidajensu da filaye a lokacin mulkin shugaba Robert Mugabe da ya mutu a shekarar 2019, wanda ya ƙaddamar da shirin sake rarrabawa baƙaƙe filaye a shekarar 2000. To masu sauraron mu, labaran duniyan kenan.
Wanda Zainab Muhammad Abubakar ta karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
To a rahotannin mu yau za ku ji cewa al'ummar Jamus da sauran jam'iyyar adawa na ci gaba da tafka muhawara kan yadda al'amura za su kasance a sabuwar gwamnatin Friedrich Merz na jam'iyyar CDU. Amma kafin nan bar mu fara da jigon rahotanninmu. Ƙungiyoyin fararen hula a jamhuriyar Nijar na ci gaba da kiraye-kirayen neman sakin Musa Tchangari, jagoran ƙungiyar Alternative, da sauran fursunonin siyasa a faɗin ƙasar waɗanda suke ci gaba da zama a gidan kaso kenan ba tare da an yi musu shari'a ba, kamar yadda za ku ji a rahoton da Salisu Bukari ya aiko mana daga birnin Yamai.
Kwani tashi dai jagoran ƙungiyar nan mai fafutukar kare hakkin jama'a da ci gaban karkara ta Alternative Espaces Citoyens, Musa Tchangari, ya shafe sama da watanni 4 yana tsare a gidan kurkuku, inda a halin yanzu yake a can gidan kaso na garin Filinge. Don haka ne ma ta la'akari da kiraye-kiraye da 'yan ƙasa suka yi yayin babban zaman taro na ƙasa na sallami dukkanin waɗanda suke tsare ta sabili da ra'ayoyinsu, ƙungiyar ta Alternative ta yi amfani da wannan dama domin yin kira ga hukumomin na Nijar da su saki jagoransu Musa Tchangari da ke tsare ba tare da an yi masa shari'a ba, wanda ta ce zargin da ake masa ya saɓa wa aƙidar da yake da ita ta son ganin Nijar ta bunƙasa a fannoni daban-daban. Dr. Ibrahim Jori ɗaya ne daga cikin jagororin ƙungiyar ta Alternative Espaces Citoyens.
Wanda a ƙasan nan yana ɗaya cikin na farko da suka kawo gwagwarmaya na sojoji na Horanshi da na Turai ma gaba ɗaya. Kada sojojin Turawa su je wata ƙasa bale ƙasarsa. Har ma musamman ya rubuta bisa kan matsalolin da duka wannan yankunan suke fuskanta. Yau a zo a ce an zarge shi da alaƙa da ƙasashen Turai don ya kawo cikas a ƙasarsa. Zance ne da bai kamata ba a ce an fuskance su da shi.
Daga ɓangaren sauran ƙungiyoyi irin su Stop Corruption ta bakin Omar Adamu, su dai abin da suke son gani shine a yi adalci a cikin tafiyar da harkokin ƙasa, don haka suke buƙatar a sallamo sauran waɗanda ake tsare da su bisa dalilai na ra'ayi ko kuma aƙida.
Mun gani an saki saura ba saki saura ba kenan. Mu kiran da muke shine ma'aikanta su duba wannan abubuwa da idan rahama don abokin aikinmu ya samu ya koma a cikin iyalin shi da saura wanda aka kama, dan kasan akwai wayanda kuma aka kama dan saboda sun yi wani rubutu-rubutu a saman ranar gizo. Akwai su da yawa wanda aka kema activist ko influencer ga Faransanci kenan. Wayannan mutanen duka mutane ne wanda lalle in akwai yahiya suna cikin mutanen horko wanda ya kamata a ke an soko su.
Sanin kowa ne dai shugaban ƙasar ta Nijar da kanshi ya yi kira ga 'yan ƙasa da su kasance masu yafiya ga duk wasu abubuwa da suka faru tsakaninsu don ganin an samu haɗin kai, domin sai da haɗin kai ake iya samun ci gaba. Wanda ta haka ne a cewar Dr. Jori Ibrahim na ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens ke ganin cewa lokaci fa yayi da ta kamata a dukufa ga ayyukan ci gaban ƙasa.
Ƙasar nan tana cikin hali wanda ya kamata a ce duka 'yan ƙasar nan sun ba da nazarin su bisa kan yadda za a cetonta cikin halin da take fuskanta. Kuma tabbas ne Musa Tchangari yana cikin waɗanda ke iya yin taka rawa a zo a gani bisa kan ci gaban ƙasar nan. Ya kamata a ce an ba shi damar ba da ra'ayinsa bisa kan wannan nazari da gwagwarmaya da kowa da kowa yake yi na a samu ai maganin matsalolin da muke fuskanta.
A hannu ɗaya kuma ƙungiyar ta Alternative Espaces Citoyens ta fitar da wata takarda da ake kira petition da ta wallafa don duk wani mai son a saki Musa Tchangari zai sa hannu, ta yadda dubban jama'a za su saka baki wajen neman a saki ɗan ƙungiyar farar hulan. Sannan kuma tuni ƙungiyoyi irin su Transparency Niger suka yi kira da a sallamo sauran fursunonin siyasa da ake tsare da su, ciki kuwa har da hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da tsohon ministansa na tsaron cikin gida Hamma Sule. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To har yanzu dai dangane da wannan batu, a cewar shugaban ƙungiyar Transparency International a Nijar, Mamman Wada, ya ce akwai buƙatar hukumomin sojan Nijar su martaba dokokin ƙasa da ƙasa wajen sakin Musa Tchangari da sauran fursunonin siyasa irin su Muhammad Bazoum da mai ɗakinsa da ake tsare da su ba tare da an gudanar da shari'a ba.
Wato tun dai babban muhawara ta Niger da muke ce ma Conference National ta 1991, wato tun wannan lokacin Musa Tchangari ɗan jarida ne, Musa Tchangari ɗan kare haƙƙin ɗan adam ne. Duka ikon da ya hau a Niger, Musa Tchangari ya zama na wurin shi yana kare haƙƙin ɗan adam. Lokacin da muka yi wata muhawara a cikin ma'aikatar su Musa Tchangari, Musa Tchangari yana balaguro, shi na Dakar, daga Dakar ya tafi Abidjan, daga Abidjan ya tafi Abuja wurin conference. Musa ko da ya dawo, da ya dawo, wato ranar iko ya kama shi.
Shin me ake tuhumar Musa Tchangari da aikatawa?
Musa Tchangari, iko na sojawa na yanzu sai ya ce Musa Tchangari shina tare da 'yan ta'adda, shina aiki da 'yan ta'adda, shina kama ma 'yan ta'adda. Mu kuma mun san muna tare da Musa, muna tare da shi a kowane lokaci. Duk abin da Musa ya yi mun sani. Mun san Musa yana gwagwarmaya wato don kare haƙƙin ɗan adam, yana gwagwarmaya da kukwar hanci da rashawa, wannan da mun sani. Kuma ga duka abin da muka sani kusa Musa Tchangari, wato wannan an laƙa mashi, an sha mashi kashin kaji ne don ana so a rihe mai baki, don ana so a kame shi.
Cafke Musa da aka yi yana da alaƙa da ziyarar da ya kai ƙasar a Cote d'Ivoire, musamman furucin da ya yi a wajen taron da ya gabatar.
Ba a faɗi ba, ba a ce ba ya je wuri kaza, ya je wuri kaza, ya je wuri kaza a cikin lahin da aka laƙa mishi. Aka ce mishi dai shina haɗa kai da 'yan ta'adda. Magana ce wadda ba ta da ƙamshin gaskiya ko kaɗan. Wato an kama Musa ne don a mai baki, don ana tsammanin shina cikin waɗanda ke iya hana ruwa gudu, yana cikin waɗanda ke iya damuwa mulki na sojawa.
To galibin ƙungiyoyin da ke goyon bayan mulkin soja kusan su ke gaba-gaba a wannan kiraye-kiraye. Shin hakan yana nufin kamar sun baɗa wa sojojin ƙasa a ido?
Mu da aka yi mulki ma ba mu yarda da shi ba. Na biyu, ba mu taɓa goya ma sojawa ba ɗauka iko gare mu, iko na farar hula ne, iko na aiki da dokoki ne. Wato soja aikin su su yi yaƙi, soja aikin su su kare ƙasa, soja aikin su su kare al'ummar ƙasa. Ko da muka yi mu ƙungiyar Transparency International, wato mun tsaya ga kare haƙƙin ɗan adam, mun tsaya ga kokowar cin hanci da rashawa.
Batun Bazoum da mai ɗakin na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ci gaba da haifar da tarnaki a ciki da wajen jamhuriyar Nijar. Me za ka iya cewa a kai?
Da Bazoum da matar shi nan ma muka fara. Ba mu mance da su ba, nan muka fara. Dan sabida rikon da ake musu na ƙarhi ne, rikon da ake musu na kama karya ne ake yi. Da turanci ana cewa detention arbitraire. Minista ɗin tsaron ƙasa, wato shi ma yana gidan kaso, shi ma ɗan siyasa ne. Akwai Intikar, shugaban farti ne, ɗan siyasa ne, shi ma shi na kaso. Kuma akwai saura da yawa waɗanda sai muna bincikawa muna samun sunayensu, wato duk suna gidan kaso. Mu muna tsammanin akwai laifi sosai da aka yi niyyar yi da gangan don saboda waɗannan mutane a riƙe su gidan kaso. Yau babu abin da ya sa, ba abin da za a iya faɗi ga riƙe Bazoum, babu abin da za a cewa Bazoum lahinsu. Gashi dai tunda ba su fito suka gayi ba, tunda ba su kai shi gaban kotu ba, yana nan riƙe shekara da shekaru. Wato dokokin da Nijar ta sa hannu gare su na duniya duka sun hana irin wannan rikon. To wanda uwan shi da uban shi da kakannin shi na Nijar ne, in ka cidda mashi rigar zama ɗan ƙasa, wato ina za ka kai shi? Bisa wata za ka kai shi, bisa rana za ka aza shi, ko bisa tarmamu za ka kai shi ka aza, ko bisa itatuwa, itatuwan ma a cikin wata ƙasa suke.
Malam Mamman Wada kenan, shugaban ƙungiyar Transparency International a jamhuriyar Nijar, kuma ƙarshen jigon rahotannin mu kenan. Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta nuna damuwarta kan yadda 'yan fataucin mutane kenan, musamman 'yan mata zuwa ƙasashen ƙetare, ke daɗa faɗaɗa hada-hadar su ta kafar intanet, inda suke amfani da kafar wajen yaudarar waɗanda suke son fataucin su zuwa Turai. Jihar Edo dai a Najeriya ta yi ƙaurin suna kan wannan harka ta hada-hadar mutane zuwa ƙasashen ƙetare, kamar yadda za ku ji a rahoton da wakilinmu na Neja Delta Muhammad Bello ya aiko mana.
A wani taro ne dai na 27 da ya tattauna matsalar ta fitocin jama'a, musamman 'yan mata zuwa ƙasashen ƙetare, da ya gudana a ƙasar, inda gwamnatin ta Najeriya ta koka kan yadda a yanzu masu taƙidin fatocin mutane zuwa ƙasashe irin su Turai da yankin Larabawa Ke da ƙarfafa harkokinsu a dandalin yanar gizo, inda suke ci gaba da yaudarar 'yan mata da suke son fitocinsu kuma ciki lafiya baka lafiya. Jihar Edo dai ta daɗe tana kan gaba wajen fitocin 'yan matan, ko da yake ana samun raguwar hakan yanzu. LCM Wata 'yar jihar ta Edo ce wadda kuma ta ƙware a ilimin yanar gizo da 'yan fitocin mutanen suka ɗamfara da shi a yanzu.
In many cases, these traffickers create fake profiles using enticing
Ta ce 'yan fitocin na mutane kan ƙirƙiri shafuka na yaudara a dandalin na yanar gizo su kuma cika shi da bayanai masu jan hankali na cewar akwai aljannar duniya a ƙasashen waje da za su iya sama mutane, musamman 'yan matan, ganin ma ga yadda rayuwa ta tsananta a Najeriya. Ruɗin 'yan matan kuma kan kai ga nasara ba tare da an fargaba kan lokaci. Ƙarfafa aikin wayarwa da mutane kai kan ilimin yanar gizo shine kawai mafita a yanzu, kuma gazawar hakan 'yan matan da ake ruɗa za su ci gaba da kasancewa cikin haɗari.
Especially young girls.
Gift Otaba wata ce da aka yi mata roman bakan kai ta yankin Larabawa.
I was trafficked to UAE by a friend and by one boss like that.
Ta ce an yi fatauci na zuwa yankin Larabawa tare da wasu ƙawaye na. Niyar asalin jihar Delta ce. Za a zo miki ne da roman bakan akwai aljannar duniya da za a kai ki. Kuma an ce min ne na je zan yi aiki a wani babban kanti. Na yarda, amma da na je sai labari ya sauya. Aikin da aka gwada min zan yi shine na karuwanci. Hakan ya sa na yi ta shan duka da ya raunata ni matuƙa. Ba safai nake son magana kan irin rayuwar da na faɗa ba. To amma yanzu ina aikin wayarwa da musamman 'yan mata irina da ke da mafarkin yin tafiya irin tawa kawuna, don su gane cewa ba kowace rayuwa da ake gwada musu ke zamowa rayuwa ba, kuma ba batun ko a mutu ko a yi rai a rayuwa.
Tested what they have, nothing is worth dying for.
Ita ma wata Precious Amadin ta taɓa bin yaudarar da aka yi mata kuma da ƙyar ta kuɓuta.
I refused the guy, so he was being
Ta ce na ki amincewa da aikin karuwancin da aka gwada min bayan isar mu yankin Larabawa wato UAE. Na sha duka, aka ƙwace fasgo ɗina, ba wadda kuma zan iya kira don a taimaka min. 'Yan sandan UAE sun ƙi saurare na.
Giving me a listening ear.
To sai dai kuma fa duk da walhalu da cin zarafi da ke tattare da fatocin jama'ar, da alamu wasu na nan na dakon samun damar ficewa daga ƙasar ta ha maza ha mata kamar dai waɗannan.
Things are not just working.
Ta ce rayuwa ta yi wahala, kuma da zarar na samu damar tsallake ƙasa ba wata wata zan tsallaka.
I have opportunity, I quickly relocate.
Ita ma wannan cewa ta yi.
There are more opportunities out there.
Ta ce akwai damarmakin inganta rayuwa a ƙasashen ƙetare. Hukumar sa ido kan fitocin jama'a ta NAPTIP a Najeriya dai ta ce an ceto mutane 7,000 da aka yi fitocinsu daga Najeriya tsakanin shekarun 2022 zuwa 2024, tare ma da nasarar gurfanar da 'yan fitocin mutane su 105 gaban kotu bayan hoɓɓasan da ake faman yi da ya haɗa da ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasar Swiss gami da Najeriya don kakkaɓe wannan ta'ada ta fatocin jama'a. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
Rahotannin na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Kafin mu ci gaba, a saurari wannan saƙo.
DW ra'ayin malamai.
A daidai lokacin da mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan tsaro Malam Nuhu Ribadu ke ikirarin daƙile tasirin ayyukan 'yan ta'adda a faɗin ƙasar, shi ko gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum fyaɗar kaɗan yayayi tare da watsawa gwamnatin tarayya ƙasa a ido a fakaice na cewa yaƙi da mayaƙan Boko Haram a jihar na neman ya gagar kundila.
Majalisa ta nuna damuwa game da attack na Boko Haram, kuma majalisa ta kira gwamnatin tarayya ta kawo gudunmawa na gaggawa.
Rikicin Boko Haram da ta'addancin 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane har ma da barayin shanu na daga cikin ƙalubale mafi girma da Najeriya ke fuskanta. Ku kasance da mu a cikin shirinmu na ra'ayin malamai domin warware muku zare da abawa kan matsalar tsaro a Najeriya. To madalla, da fatan za a tara a shirye-shiryenmu na ƙarshen mako. A ƙoƙarinta na sauƙaƙa hanyar samun takardar izinin shiga ƙasar, gwamnatin Najeriya ta bullo da sabon tsari na zamani na ba da takardar izinin shiga Najeriya kenan ta intanet, wato e-visa. Kamar yadda za ku ji a rahoton da wakilinmu na Abuja, wato Uwais Abubakar Idris kenan, ya aiko mana.
Sabon tsarin ba takardar izinin shiga Najeriya ta intanet ya kasance mai cike da sauye-sauye masu yawan gaske. Duka ƙoƙari na sauƙaƙawa masu son ziyartar Najeriya da kan yi koke na ɗaukar lokaci mai tsawo saboda tilas sai sun je ofisoshin jakadancin Najeriya da ke ƙasashen duniya kafin su miƙa takardar neman izinin shiga ƙasar. Duka wannan a yanzu ya sauya.
Domin sabon tsari ne da na'ura ce ke aiki tun daga neman takardar har zuwa bada ta. Dr. Tunji Ojo shine ministan kula da harkokin cikin gida na Najeriya, ya bayyana yadda tsarin yake a yanzu.
And the whole issue is that we're concentrating.